Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Bakan Gizo kashi na 40 wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nazir ya dafe goshi saboda miyagun lafazan da ke fitowa a bakin Zuwaira da suka ratsa kwakwalwar shi, ya janyo hannun Amra da nufin su fita ta kafe ta fusgi hannunta ta bi ta da sauri ta riƙo ƙafarta ta ce, "Niyarki ce mama, idan kika tsine waye zai saka min albarka ta bi ni? Na tuba na bi Allah na bi ki, don Allah ki yafe min mama." Zuwaira ta juyo ta rufe ta da duka ta ko'ina tana faɗin, "Kin san da haka kika nemi ki tozarta ni a gaban mutane, to har abada ni babu yafiya a tsakanina da ke." Tana rufe bakinta sai ga Abbati ya shigo cikin zafin rai ya fusge Zuwaira daga dukan da take yi wa Amra. Ya dago Amra ya jawo hannunta ya fita da ita zuwa motar Nazir. Ya buɗe ya saka ta a ciki, zuciyar shi cike da tsananin ɓacin rai ya ce da ita, "Sai in kina shegiya za ki ƙara tako ƙafarki wurinta. Wallahi ko tuno ta kika sake yi ban yafewa 'yan uwantakar da ke tsakanina da ke ba, tunda da ke kin zama uwar naci a kanta kuma kullum ba ta jin kunyar tozarta ki da duk wanda ya raɓe ki. To ki je ki bi mijinki, tsunuwarta ba inda za ta je, balle har ta kama ki, don kowa ya san baki mata abin da Allah zai yi tir da ke ba, ballantana tsinuwarta ta banza ta yi tasiri a kanki." Yana ƙare faɗar magana ya kalli Nazir da ke fitowa daga gidan kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Saboda tsantsar tausayin Amra da ya kama shi, cikin jarumta ya ce da shi, "Ni Abbati na baka amanar Anta Amra, ka zame mata uwa da uba har ma da mu danginta duka. Allah ya kai ku gida lafiya, ka gaida inna da fine boy ɗinmu." Nazir cikin sanyin jiki ya miƙa masa hannu suka yi musaba sannan ya karɓi lambar shi. Suka yi sallama ya ja motar shi suka tafi. Abbati kam sai da ya sake koma gidan inda ya tarar da Lantana sai miyagun maganganu take caɓa Zuwaira, amma ko ta kanta bai bi ba, ya fara balbala Zuwaira ruwan faɗa kamar yadda ke ta ya ce, "Wallahi in baki nemi yafiyar Anta Amra ba kika mutu a wannan halin naki da yake ciki, to da wuya in kina shiga aljanna. Kin cutar da rayuwar 'yar da kika haifa da cikinki dan kin ga tana tsoron ki, to bari ki ji, ni wallahi da ni ce ita da har abada ba za ki sake jin ɗuriyata ba, na bar ki har abada dan ba halitta ta kika yi ba, haifata kika yi kuma ban zalunce ki ba, ke ce kika zalunce ni. Yanzu ko wannan abin da ya faru bai ishe ki shara ba, kin sai da gida kin raba auren aure kuma gashi Allah bai kashe auren ba sun sake mannewa har da ƙarin tukwicin rabon da yake shiga tsakaninsu. Don haka ki gode wa Allah da rabo bai kashe ki ba aka sake ki wata damar domin ki tuba ga Allah ki samu tsira. Idan kin halkanta ki nemi yafiyar ‘yarki mai tsananin biyayya gare ki tam, idan kuma kika ci haka za ki ta biye wannan munafukar wata matar ƙona rabawa kanku wutar ƙuna kuke. Wallahi ki dan ke ce za ki dinga jin kunya, ni kin ga tafiyata." Ya fice fu ya bar gidan, zuciyar shi sai ta farfasa take da takaicin halin uwarsu wanda arziki bai yi da ita ba sai an bi ta ta hanyar tsiya. Naziru kuwa kai tsaye gidan baba Naziru Jamilu ya tafi, baban Jamilu ya tafi. Ganin halin da suke ciki da shi da ita yasa ya yi ta ba su baki tare da nusar da su amfanin haƙuri. Ba su bar gidan gaba sai da ya tabbatar da ya saka musu natsuwa a zuciya, sannan suka nufi gidan Jamila inda suka gaisa da su suka wuce gidansu. Da can za su kwana tun da asuba su kama hanya. Nazir ya ɓoye damuwar shi ta kwantarwa da Amra hankali da nuna mata misalai kala-kala na masu haƙuri waɗanda suka ci ribar haƙurinsu a gaba. Da hilata da wayo da dabara ya kwana yana morewa auren shi, inda ya nasarar cusa farin ciki a zuciyarta, ta saki ranta suka yi tashan soyayyarsu. Asubar fari suka kama hanyar barin garin Katsina suka nufi hanyar zuwa Gombe. Sun ci tafiya mai suna tafiya sannan suka isa Gombe cikin dare. Gaba ɗaya duk sun jikata iya jikata. Amra sai famar narkewa take saboda a rayuwarta kam Bata taɓa tafiya mai nisa irin ta ba. Sannan hankali yana ratsa unguwanni da tituna har kuwa sai ga su wata unguwa wadda a duba ɗaya za ka gano kwatas ne na ma'aikata. Sannan hankali har ya fakin a ƙofar wani gida da ya sha fenti sabo dal abin burgewa, gidan tsaf-tsaf gwanin sha'awa. Yana riƙe da jakar kayanta tana biye da shi har cikin gidan. Shiga suke da wuya Inna ta fara faɗin lale da marhaban da zuwanku mutanen Katsinawan Dikko. Amra ta fara ɓoye kai cike da jin nauyin innar sabida cikin da ke jikinta da ya fito ƙuru-ƙuru ana ganin shi. Inna ta yi saurin ƙarasuwa ta kamo hannunta kai tsaye ta nufi ɗakinta da ita ta ce, "Zo mu je in kai ki ɗakinki don na ga da ganinki wannan tafiyar ta gajiyar da ke sosai." Amra sai ɓoye kai take yi tana biye da Inna har zuwa wani falon ta madaidaici wanda ya ji kayan ƙarau na gyara muhalli da lintsima-lintsiman kujeru, sai tashin ƙamshi yake yi kamar na wata sabuwar amarya. Bata tsaya da ita nan ba ta nufi ƙuryar ɗakin da ita inda shi ma ya sha kayan fanica na alfarma sai ƙamshin sabunta suke yi. Ta zauna da ita kan gadon ta ce, "Zauna kan gadonki ki sa albarka kafin mijinki ya zo ya bani kuɗin siyan bakina." Amra ta rufe fuskarta saboda kunyarta da take ji don gaba ɗaya Inna ta murje ta zama wata 'yar gayu, tsufanta ya ɓoye saboda ririta tan da Nazir yake don bayan da ba ta yi ba akan ya bar ta ta je can Katsinar ta samo mai taya ta zama amma yaƙi sai gashi zuwa da ita ya yi rana saboda matsalolin da suka yi ta afkuwa. Ita ce ta ɗora Nazir a hanya har komai ya zama tarihi. Nazir ya shigo da jakar Amra rungume da Umar a cikin shi. Inna ta riƙe baki ta ce, "Yanzu sai da ka je ka ɗauko yaron ne yana baccin shi." Nazir ya je jakar cikin farin ciki ya ce gara ya tashi Inna shi ma har sai ya tarbi a tarbe mu da shi. Inna ta fice tana cewa, "To ni barin je in kawo muku abinci a nan ɗin da na san gaba ɗayan ku a gajiya kuke." Nazir ya kalli Inna ya ce, "Ina Suwaibar, ko ta yi bacci ita ma?" Inna ta ce, "Ai tana gama sallah ta fara kwana, ka santa da nauyin bacci musamman idan ta yi tana aiki." Nazir ya dariya ya ce, Ba motar ba, to ni dai tunda matata ta dawo Allah ya fanshe ni, daga yau na daina cin jagwalgwalan abincinta." Inna ta buɗe baki tana dariya ta ce, "Yau ɗin ma ka bar mata kayanta, ai sai ta ɗumama da safe ta ci abinta a idon Suwaiba." Ta fice zuciyarta cike da jin daɗi ganin Amra da cikin da ke jikinta, sai jinjina girman tsarkin mulkin Ubangiji take yi, wanda shi ne yake baiwa wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Nazir ya kalli Amra da ke ta satar kallon Umar ya yi dariya ya ce, "To kunyar ta me kuma, ga ki gashi nan kin yi ta kallon shi, domin daman danke na ɗauko shi da na san a ƙagauce kike da ki gan shi." Ya ƙare maganar tare da kallonta. Ya ɗora mata shi a saman cinya. Umar da a lokacin mayan bacci bai sake shi ba ya fashe da kuka yana kallon baban shi. Amra ta kalle shi zuciyar ta farisal saboda ganin yadda yaron ta ya koma tamkar ɗan Indiyawa. Gashi ya yi jajir da cikar bakin gashi a nannaɗe a jikin shi. Masha Allah kamar ɗan buzaye, gashi ƙatoton gaske, daga ganin shi za ka gano an yi ɓarin gwangwanayen madara a jikin shi. Cikin jin daɗi ta ɗauke shi ta saka shi a jikinta tana lallashi. Aiko ya langwaɓe abin shi a jikinta kafin ka ce mi har ya koma baccin shi. Ta lallaɓa ta ajiye shi inda ya daidai da fitowar Nazir da ya yi alwala ya kalle ta ya ce, "To maman biyu, ke ma ki shiga ki yi alwalar ki zo mu rama sallolinmu." Ta miƙe tana wagen Umar ta shiga toilet ɗin, zuciyar ta fes da ɗimbin farin ciki da ya ratsa ko ina na jikinta. Bayan sun ƙare sallolinsu ne Nazir ya ce da ita ɗauko kulolin ta zuba musu abincin. Ta kamar yadda ya umarce ta suka ciyar da junansu suna ‘yan hirarsu suna dariya har suka ƙare cin abincin. Amra ta kalle shi da kyau ta ce, "Ina son yi maka wata tambaya, sai dai ba na son ka ga ban ji kashedin da kai mani ba." Nazir ya kalle ta yi ‘yar dariya.
Na san me kike me ce cikin zuciyarki ko baki faɗa ba. Na haka ki adana tambayar ki sai gobe, wannan lokacin bacci ne, ko ke babu gajiyar tafiya a jikinki. Amra ta taɓa fuska ta ce, wai me yasa kake kaucewa ne idan na maka maganar Sadiya? Na ga ban ji motsinta ba har yanzu, shi yasa na so in tambaye ka. Ya bata fuska ran shi a ɓace ya ce, ba na son ko sunanta in ji an faɗa. Shi yasa kika ga ba na son magana. Tashi ki je ki wanka ki zo in miki tausa, nan na san a gajiye kike. Ya fi miki da wannan tonon zancen da kike. Ya miƙe ya ɗauki Umar ya je ya kai wa inna shi, sannan ya dawo ya tarar da ita inda ya bar ta. Ta yi tagumi tana nazarin maganar tashi. Ya kalle ta ya ɓata fuska ya ce, ki ma cire wannan tagumin, ki tashi ki yi abin da ke gabanki in dan macen da ta so ta saka muku. Akan macen da ta so ta saka makoka. Ya saka hannu ya ɗago ta ta miƙe cikin sanyin jiki, ya taimaka mata ta cire kayanta suka nufi toilet. Tare suka yi wankan su, ya ɗauki lokaci suna wasannin su na masoya. Sannan suka fito dukkaninsu suka bi lafiyar shimfiɗa maƙale da juna. Amra sai juye-juye take yi saboda tsananin gajiyar da ke jikinta. Nazir sai dariya yake yi mata ya ce, ashe shi Naziru matar shi raguwa ce. Ta bata fuska ta turo baki ta ce, wannan doguwar tafiya ai dole jiki ya yi ciwo, ni fa ban taɓa yin irin ta ba kafa rayuwata. Nazir ya lakuce mata hanci ya ce, sai gashi yanzu kin biyo mijinki uwa duniya. Amra ta rare shi ta rufe idonta ta yi shiru kamar mai bacci. Ya janyo ta jikinsa ya ce, ki jira ki yi exercise mana ko da za ki ji jikin ya warware miki. Ta fara ture shi amma duk da hakan bai hana shi neman haƙƙin shi ba. Sai da ya gano dai da gaske ba ta so ne ya haƙura ya koma yi mata aikin tausa har ta yi bacci, sannan ya shi ma ya baje a wajen suka ta baccinsu mai cike da kwanciyar hankali da gajiya. Asubar fari ya tashi ya tada ta ta yi toilet, shi ma ya nufi masallaci da ke unguwar tasu. Bayan sun ƙara sallar ne ya nufi ɗakin inna ya wa inna ina kwana, don ƙa'ida ne kullum idan ya dawo sai ya biya yara kwanansu sannan yake komawa ɗakin shi. Ko yau hakan ce ta kasance suna ƙara gaisawa ya nufo ɗakin Amra inda ya tarar da ita kwance a kan sallayarta dunƙule cikin hijabi sai baccinta take yi. Ya ɗan yi murmushi ya janyo filo ya ajiye sannan ya tallafo ta ya ɗora a kan filon shi ma ya kwanta ya ɗora nashi suna fuskantar juna ya fara fesa mata iska a ido. Ta yi saurin buɗe idanuwanta suna kallon juna ido cikin ido ta ce, barka da safiya mijina. Nazir cike da jin daɗin maganar ta ya ce, barka. Barka da safiya matar Nazir, ta fatan kin tashi lafiya. Ta masa wani kallon ƙauna ta ce, kalau kaifa. Ya ɗan bata fuska ya ce, ni dai kam ba lau ba tun da ban ji ɗumin bebi na ba. Amra ta zumburo baki ta ce, wai kai me yasa baka gajiya ne kullum da abu ɗaya? Ya saka hannu ya fara shafa fuskar ta ya janyo siririn hancinta ya ce, saboda yanzu ne nake yin angwanci, dan a can baya ban ƙarar da komai ba. Amra ta zaro ido ta ce, angwanci da wannan abun? Ya ƙare ta ƙare maganar da ɗora hannun shi a kan tulelen cikin nata. Ya yar dariya ya ce, ai ko shi ni ban kawo da ta yanda ma na yi shi ba saboda fargabar da take cikin zuciyata a lokacin. Amra ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, awo cikin mayen bacci ka yi shi kenan, ai kam dai na ga alama. Ya sake janyo ta yana murmushi ya fara aika mata sakuna kafin ka ce me sun faɗa dausayin soyayya. Da ƙarfe 8 dukkaninsu sun shirya ya taka mata har ɗakin inna ta gaishe ta, sannan ya ta kalli Suwaiba da ke ta faman gyaran ɗakin innan kasancewa ta ganta babba ya sa cikin ladabi ta ce, ina kwana. Suwaiba tana dariya ta ce, lafiya lau amaryar Naziru. Naziru ya harare ta ya ce, uwar gida kuma amarya yau dai sai ki nemo masu cin abincinki dan ni kam girkin matata zan ci, ba zan sake cin jagwalgwalanki ba. Inna tana dariya ta ce, banda cika baki dai Naziru, ka mance irin santin abincinta da ka shayi sai yanzu ka dawo kana yi mata godiyar maye. Godiyar maye ko? Suwaiba tana dariya ta ce, ƙyale shi inna, Ina zaune na daga shi har matar tashi sai sun neme ni. Nazir ya nufi hanyar fita ya ce, ni dai ba ta abin karin namu ta shigo. Muna da shi idan kin haɗa, amma ki sani da gani shi kenan ba za mu sake ci ba daga wannan. Yana ta ce, au baka tuba ba kenan har yanzu. Nazir ya fita yana faɗin, daga yau ne kawai ai ina. Ɗakin su suka saka dariya, Amra dai iyakacin ta murmushi. Bayan fitar shi ne Inna ta kalli Suwaiba ta ce, Suwaiba, yau kin ga maman Umar ko? Suwaiba ta kalli Amra ta washe baki ta ce, na ganta Inna, masha Allah da ita. Allah dai ya ba su zaman lafiya. Lallai da gaske Umar ita ya ɗauko sab da kama. Inna ta kalli Amra ta ce, Amratu, wannan da ke gani ɗiya ce. Saboda ‘yar ƙanina ce mijinta ya rasu. Bata taɓa haihuwa ba, shi yasa na ɗauko ta saboda ta taimaka mani da rainon shi tun lokacin da Sadiya ta fita. Amra ta ji gabanta ya faɗi, sannan ta ce, Allah sarki, sannan mu Allah ya ji kanshi da rahama. Suwaiba da Inna suka amsa da amin. Amra ta kalli Inna fuskar ta cike da son tambayar ta, ta gano hakan ya sa Inna ta ce, tashi ki je ki sallami mijinki kada ya yi latti a wajen aiki. Ta kalli Suwaiba ta ce, ɗauki abin karin ki shigar musu da shi. Amra ta miƙe jiki ba ƙwari, zuciyarta cike da son jin me ya fitar da Sadiya, don ta san ko na menene ma ba ƙaramin abu ba ne tun da har Inna ta amince Nazir ya rabu da ita. Zuciyarta cike da mamakin abin har ta isa falon, inda kai tsaye Suwaiba ta nufi tsakiyar falon taji ta fito. Amra kam ɗakin ta ta nufa, sai dai bata iske Nazir ba ciki. Ta fito falon sai gashi ya shigo shi ma da shirin shi na fita ofis ya sha sweet. Ta kalle shi ta ce, ba dai fita za ka yi ba, baka karya ba? Ya karaso wajen ta ya rungumo ta da jakar shira ta ya saka mata kiss a goshi ya ce, na makara fa, so kike yi a bulale ni? Amra ta zame jikinta ta riko shi har wajen kayan ta zaunar da shi akan ɗaya daga cikin lantsumomin kujerun da aka ƙawata falon da su. Ta karɓi jakar ta ajiye a gefe tare da cewa da shi kan zulba ta fara haɗa mishi abin breakfast ɗin ta miƙa mishi ya karɓa a gurguje ya kammala. Ya saɓi jakar shi ya fito yana gaba tana bayan shi har ɗakin Inna ya mata sallama suka fito. Ta rako shi har gindin motar shi tana yi mishi Allah ya kiyaye har ya fice tana ɗaga mishi hannu, sannan ta koma ɗakinta ta fara karyawa ita ma. Amma sannan fa har sannan zuciyarta cike take fam da tunanin mafarin fitar Sadiya. Ta yanke shawarar za ta tambayi Inna don ita ba za ta ƙi faɗa mata ba kamar yadda shi yake ta shashantar da zancen gaba ɗaya. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.